Rigingimu na ci gaba da wanzuwa a masana'antar shirya fina-finai tare da sosa baya a wannan mako. Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da a wannan mako ta kama da wuta bisa kalaman jarumi Abdul Amdaz da kuma wasu kalamai da ake ganin wasu jarumai sun yi na tonawa masana'antar shirya fina-finai ɗin asiri. Sai dai tuni wasu jagorori kuma manyan daraktoci da kuma furodusoshi a masana'antar shirya fina-finan suka fara ɗaukar mataki na shari'a, inda Alhaji Sheshe, guda daga cikin daraktoci kuma masu shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai, ya ɗauki aniyar shigar da Abdul Amdaz ƙara, inda tuni kotu ta aikewa da Abdul Amdaz ɗin takardar sammaci bisa ƙarar da Alhaji Sheshen ya riga ya shigar da shi bisa ƙalubalantarsa da yake yi akan maganganun da ya yi a gaban hukumar Hizba. Alhaji Sheshen ya ce wajibi ne Abdul Amdaz ya zo kotu domin amsa tambayoyi tare da tuhumar-tuhuman da suke masa bisa kalamansa da ya je na tona masa asiri a gaban hukumar Hizba. Inda Alhaji Sheshen ya ce ko kusa ko kaɗan Abdul Amdaz ɗin bai masa adalci ba. Abdul Amdaz ɗin, wanda aka fi sani da Excellency a shirin Labari Na, tuni Alhaji Sheshen ya ce lallai bai masa adalci ba, duba da yadda ya dinga zuwa yana tona masa asiri a gaban hukumar Hizba yayin da hukumar Hizba ta gayyaci 'yan fim. Sai dai Abdul Amdaz ya ce shi bai yi hakan dan ya ci zarafin wani ba, kuma dukkan abin da ya faɗa ai suna faruwa a masana'antar shirya fina-finan. Ya ce shugaban hukumar Hisba, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ne ya mai tambaya akan abubuwan da suke ci mai tuwo a ƙwarya a masana'antar shirya fina-finan, don haka ba zai ɓoye abin da yake ransa ba. Don haka waɗannan abubuwa da ya faɗa lallai suna faruwa a masana'antar shirya fina-finan, saboda haka ba fa zai janye kalamansa ba don an mai barazana. Don haka kuma ya ce har abada ko za a kashe shi ba kuma zai ƙaryata kansa ba. Abdul Amdaz ya bayyana cewa lallai ya karɓi takardar sammaci daga kotu, kuma zai saurare kotun, kuma zai je kotu kamar yadda kotu ta neme shi. Amma fa Alhaji Sheshe da kuma sauran daraktoci da kuma sauran jarumai a masana'antar fina-finai su sani cewa ba fa zai janye daga wancan kalaman shi ba, domin kuwa babu wanda yake bashi ci yake bashi sha, hasali ma duk wanda zai bashi abu sai ya mai aiki. Don haka su ma sani da su ma kwana da sanin cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci zai iya barin masana'antar shirya fina-finai, amma wannan gayyata da kotu ta yi ma Temas, lallai zai ziyarci wannan gayyata da kotu ta mai, kuma zai ba da tabbaci ga abin da ya faɗa. Ya ce kuma matuƙar baka aikata abubuwan da ya faɗa, me naka na tada jijiyoyin wuya? In dai har kana aikatawa ne zaka tada jijiyoyin wuya bisa kalamansa. Don haka wasu suna ganin cewa hasada da kuma neman suna ne yasa Alhaji Sheshen ya kai Excellency ƙara kotu, duba da wasu ma sun ce lalle ba su ma san waye shi Alhaji Sheshen ba. Wasu suna ganin cewa lalle Alhaji Sheshen da ya kai Excellency, lalle Excellency ya fi shi shura, kuma ya fi shi tashi, kuma ya fi shi samun ɗaukaka. Don haka wannan shi ma hanyarsa ce guda ɗaya da zai samu ya samu ɗaukaka. Inda wasu suke ganin cewa Alhaji Sheshen samsam idan har baya aikata abin da Excellency ya riga ya faɗa, bai kamata ya kai Excellency kotu ba. Sai dai tuni Excellency ma ya karɓi takardar kotu, kuma inda ya ce yana farin ciki da wannan gayyata da kotu ta mai, kuma zai je ya tsaya a gaban kotu domin amsa tambayoyi da tuhume-tuhumen da shi Alhaji Sheshen zai yi masa, kuma yana shirye ya bada dukkan wata amsa da kotu za ta tambaye shi. Kuma ya ce lallai kuma ya ƙara da cewa lallai duk wanda yake da tunanin cewa zai janye daga wancan kalaman ko ya ƙaryata kansa, ya yaudari kansa, dan ba zai taɓa ƙaryata kansa ko kuma ya janye daga waɗancan kalamai da ya ba. Masana'antar shirya fina-finai a wannan mako dai, in ba ku manta ba, ta kama da wuta ne tun bayan da hukumar Hisba ta ce ta gayyaci jarumansu domin ta tattauna wasu matsaloli da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finan ba tare da an ci mutuncin jaruman ba, saboda haka ta gayyace su domin a magance wancan matsala. Tun farko dai shugaban hukumar tace fina-finan Abba El Mustapha shine ya kai wa shugaban hukumar Hisba ziyara domin tabbatar da alaƙa da kuma tabbatar da an tsaftace hukumar masana'antar shirya fina-finan bisa wasu abubuwa da suke faruwa ba daidai ba. Don haka Abdul Amdaz ya ba da tabbaci cewa lallai fa Alhaji Sheshe da dukkan ire-irensa masu irin tunaninsa su kwana da sanin cewa ba fa zai janye wancan kalamai da ya ba, yana nan akan bakarsa na wancan kalamai. Don haka kuma ya yi farin ciki da gayyata da kotu ta mai, kuma zai ziyarci kotu a duk lokacin da kotu ta buƙace shi.